Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma har yanzu dai muna tare da babban bakonmu, wato Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, wanda kun riga kun san shi, ya bakunce mu a cikin wannan shirin a zamammaki daban-daban, kuma mun tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da wato harkar gyaran tarbiyya na matasa, musamman masu shaye-shaye. To in Allah so ya da, yau tattaunawar da za mu yi da shi a cikin wannan shiri yana da alaƙa ne da cibiyar da yake jagoranta, wadda har aka samu ɓangaren kula da wato masu shaye-shaye a cikinta. Waɗanne irin aikace-aikace suke gudanarwa a wannan guri? Waɗanne irin nasarori ne suka samu kafin nan? Tarihin ita wannan cibiya da dai sauransu, da kuma irin ɓangarorin da mutane masu bibiyan wannan shiri za su ji ta yadda za su yi koyi, sawa'un kila suna so su kafa guri makamancin wannan ne ko a'a suna da shi, yadda dai za su ƙara ingantawa. Bi iznillahi ta'ala, wannan shiri abin da zai kunsa kenan. Da farko muna wa Dakta barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, abu na farko, Dakta, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wato ita wannan cibiya ta kula da gyaran tarbiyya. Mun riga mun san cewa kana da wato ɓangare na wato senta na kula da wato likitanci a musulunci haka da sauransu.
Marasa lafiya.
To shin wannan cibiya ƙarƙashin wannan take koko daban-daban ne suke?
Gaskiya ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Al'ummar musulmi masu kallonmu da sauraronmu, na gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. To ba shakka, kamar yadda jagorar shirin ya gabatar, kusan a yanayi irin wannan mun taɓa faɗar a ita cibiyar da nake jagoranta ta magungunan musulunci wadda ake ce mata Kacako Islamic Medicine Center.
Haka.
To ita wannan cibiyar ita ce take kula da abin da ya shafi duba marasa lafiya, binciken magunguna da kusan adana shi ko haɗa shi.
Haka.
To akwai kuma wannan, ita muke ce mata Kimmek.
Haka.
To akwai kuma Yawa, a taƙaice kenan.
Ma'ana a taƙaice kenan.
Sannan akwai kuma ƙungiya ta kula da binciken magungunan musulunci da wayar da kai.
Eh. Na'am.
Ita ce Kacako Islamic Medicine Research Center.
Na'am.
Bambancin waccan da wannan research, binciken, kalmar bincike.
Haka. Mm. Mm.
To ita kuma wannan organization ne, ƙungiya ce.
Haka.
Ita da yan uwa muka haɗu muka kafa ta saboda tallafa ma 'yan uwanmu, musamman ma abin da ya shafi iyayen marayu, taimakon marayu da taimakon masu raunin abin nan, da binciken magunguna ɗin kansa, da yadda za a gano itatuwan mu da tsirrai na ƙasar Hausa, da yadda za a musulantar da harkar ita kanta magani ɗin.
Haka ne. Mm. Mm. Haka. Haka.
Idan misali an ce ga magani, don za ga waɗansu suna cewa, to ya za a ce maganin musulunci? A eh, mun yadda akwai maganin musulunci, saboda hanyar da aka bi aka haɗa maganin a ita ake kallo a matsayin musulunci.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To da al'umma yau sun riga sun samu wayewa, sun samu saƙafa, saƙafa ta taimaka musu wajen sun san meye magani, meye ba magani ba.
Mm.
To amma sun yarda da maganin musulunci ana amfani da shi, amma kwama tare da take ciki a yanzu ta tana buƙatar dole sai an tantance musu.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Saboda idan baka dole ka samu waɗansu jama'a da zuwa da su, ya zama a musuluntar da abin da yake ba musulunci a ciki.
Mm.
Sannan ya zama a samar da wasu hanyoyi da addini ya da su. Abin da ba za ka iya in ka zo ka ce kawai na karanta abu kaza a littafi, idan ya zama ya saba ma sunna, ka ya saba da karantarwa ta manzo Allah, ai dole ka tsaya ka gani me za ka cire a ciki, me za ka ɗauka, me za ka ajiye.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ma'ana a taƙaice wannan ƙungiya daga cikin manufofin kafuwarta shine don ƙoƙarin tantance wato magani na ƙwarai da yadda za a kai gare shi.
Yauwa, tantance abubuwa na ƙwarai, yauwa, da yadda za a kai gare shi, da kuma ɗora mutane akan yadda abin nan.
Na'am, eh. Eh, na'am.
To kusan da wannan muka yi wani amfani.
Mm.
To mun samar da makaranta don 'ya'yan marayu, muka buɗe ta, wanda muke ce mata Tamkada, wanda ana taimaka ma 'ya'yan marayu da masu rangwamen ƙarfi.
Haka. Mm. Mhm. Haka.
Sannan muka buɗe don iyaye mata waɗanda suke kamar Sun yi aure ba su yi karatu ba.
Haka. Haka.
Yanzu kuma sun zo an sako su.
Kamar yaƙi da jahilci kenan.
Yauwa, kamar yaƙi da jahilci muka buɗe wajen samu certificate.
Haka.
To su ma mun yi wannan. To sai muka ga to ya kamata mu zo mu haɗa kai da cibiyoyi ma.
Haka.
To da sunan ƙungiya sai muka fara tunanin yanzu ya za mu yi mu taimaka ma yaran da suke shaye-shaye. Domin harkar shaye-shaye ta zama ruwan dare gama duniya.
Gaskiya ne.
In ka duba za ga na ga malamai da yawa sun yi bayani akan cewa ba wanda ce ma ga lokacin da aka fara shaye a duniya.
Gaskiya ne. A wannan gidan tibin ma dai ka taɓa bayani dogo akan farkon shaye-shaye da sauransu.
Kuma ba wata ƙasa da ba a yi. Mun yi wannan magana a kansa. To sai muka ga to yanzu muna da buƙatar mu taimaki matasanmu.
Haka.
Sai muka ce to ya zami, sai muka ce ai MSS, ƙungiyar ɗalibai musulmi, suna da wani shiri da suke ce masa Islamic Vacation Course.
Haka. Na'am.
Ma'ana wato IBC, yadda ake tsugunar da ɗalibai 'yan makaranta. Idan aka ce an yi hutu, a ɗebo su a tara su a wani wuri, a yi sati ɗaya, kwana 5 kenan, ana ba su darasi, ana ba su kaza, a ci abinci da su, a koya musu ɗabi'u. Wani ana yake koya musu ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Me zai hana mu gwada wannan mana ga masu shaye-shaye mu kuma? Mu ma mai IBC din Islamic Vacation Course, amma masu shaye-shaye za mu yi wa.
Ƙwarai kuwa.
Haka muka tashi sai muka nemi masu shaye-shaye, sai muka tara su, muka ce muna son mu yi, muka rubuta takarda muka aika kwamishinan 'yan sanda.
Amma Dakta, wace hanya kuka bi kuka jawo su? Saboda na san za a fuskanci ƙalubale, wani yanzu in aka ce ya zo zai ga ai ba zai iya ba, kada zo ana nuna shi. Kun yi amfani da wasu ne?
To na farko hanyar da muka bi hanyar iyaye ne.
Haka.
Tunda abu ne muka ce mai sha'awa.
Haka.
Ta kaza muka ce sai kana da sha'awa za ka iya zuwa. Haka za ka kawo ɗanka, ka kawo shi, ka ajiye mana shi.
Gaskiya ne.
A kam ɗin da muka zauna, idan za ka kai, za ka yi mana hiya can ma.
Gaskiya ne.
Sannan muna da ƙa'idoji za mu ajiye maka, wanda za mu shimfiɗa, za mu ba su abinci, mu ba su abin sha, mu ba su magunguna, mun tanadi likitoci, mun tanadi jami'an tsaro, mun kowane ɓangare na 'yan sanda, civil defense, sannan har prison mun rubuta prison, mun rubuta gwamnati, mun rubuta wa duk wani ɓangarori na tsaro, mun tura musu.
Haka. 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 Gaskiya ne. Eh.
To sai muka yi wannan, muka aika ita hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato ita NDLEA kenan.
Eh. NDLEA.
Muka ba su takarda cewa ga abin da muke so za mu yi.
Haka.
Mu kuma muna buƙatar monitoring na wato sa ido akan.
A taƙaice dai malam, kun samu amincewa da dukkan dokoki da ƙa'idoji da sharuɗa, kun cike su ta ɓangaren gwamnati.
To daga haka muka fara. To haka muka fara yin wannan taron da muka yi, muka samu nasara, muka yaye yaran nan, sai gashi adadi mai yawa daga cikin sun daina shaye-shaye.
Haka. Haka. Masha Allah. Eh. To waɗanda kuka yaye ɗin na farkon ka sun ɗauka min wane lokaci haka?
To da muka to da suka zo sa ai a lokacin sati 2 muka ɗauka kawai a ciki, sati 2 muka yi kawai a wannan camp ɗin muka yi da su.
Sati 2 na na gane, eh, na. Eh.
To amma sa'a da muka yi a lokacin da muke ciki, ita Director General ta hukumar NDLEA, lokacin chairman ya sauka, ita ce take riƙe da gurin, ta zo Kano ziyara.
Eh. Haka. Haka.
So da sai aka kata kuma wannan camp ɗin namu.
Masha Allah.
Da ta shigo tana zuwa sai ta ce a taro mata su.
Haka.
Muka taro su, ta zo ta tambaye, kai me kake sha? Ce ni na shan cocaine. Kai me kake sha? Ina shan wiwi. Kai me kake sha? Ni ba abin da ba na sha.
To.
Kai ba sai ce to kai fa? Ce ni shekara ka nawa? Ce shekara ta 28. Shekara 10, shekara ka nawa kana sha sha? Ce shekara su 10 na sha sha.
Haka.
Me kake sha? Ce ina shan cocaine kuma ina kansa allura.
Eh.
Ka taɓa daina? Ce ban taɓa daina ba.
Eh.
In na daina sai na ji kamar in mutu. Su da haka ta ce to me kuke musu? Muka gaya musu ga abin da muke, ga abin da muke, tsarin da komai.
Eh.
Sai ta ce to ai wannan ya kamata ku nemi ku buɗe mana, ku buɗe wato rehabilitation center.
Na'am.
Ma'ana ku buɗe, ku samar da gunda ku tsugunar.
Haka.
Ko ku yi gwamnati magana ta taimaka muku ku samu gunda ku tsugunar. Ta ce to za mu yi haka nan. A lokacin mun rubuta gwamnati, gwamna ya turo, aka zo aka yi bikin rufiya da sauransu. To alhamdulillah.
Wane gwamna kenan?
Gwamnan Kano na shi Ganduje a lokacin lokacin a lokacin Ganduje ne muka buɗe.
Ok, wannan Na'am.
Lokacin shi gwamnan Kano kenan na Dr.
Eh, na yanzu mai ci kenan.
Abdullahi Umar Umar Ganduje, a lokacin sa muka buɗe wannan cibiya.
Masha Allah.
To da muka yi wannan muka gama, muka sake na biyu, shi muka nasarar da muka samu, yaran sun daina. To daga sai muka fara tunanin to ya kamata mu buɗe wata cibiya ta musamman.
Na'am, wato wancan kaman gwaji ne aka eh.
Kamar gwaji ne. Muka yi zama na ɗaya da na biyu a makarantu muke yi. Za mu nemi senior secondary school suka ba mu yin farko, mun yi Senior Secondary School Management Board, su suka ba mu makarantar Jogana. A nan muka zauna.
Haka.
To yi na biyu sai gwamnati a ƙaramar hukumar Gezawa.
Joganan nan a wane?
To ita yi na biyu sai ita gwamnati ta ce a tun daga mu daga Gabasawa, dama security school ce an kafa ta ne saboda koyar da security, kuma abin bai ba a ci gaba, ku je ku zauna a can.
Gezawa, na'am. Haka. Haka. Na'am.
A Aka ba mu komai da gurin girkin da komai da ajujuwa.
Na'am.
Muka zauna muka yi kamfen yara a nan gurin, muka zauna tsawon sati 2 su muka salame su.
Na'am. To Dakta, kafin ka ci gaba, wayannan kaman a taƙaice ne kuke yi sati 2 an sallama an abu.
To duk bayan mun yi wannan,
Waɗanne irin darussa ne kuka mai da hankali a kai a lokacin?
To a can a lokacin da mun tsara a can a makarantu kenan, mun tsara musu abubuwa ba su da minti 10 tasu.
Haka. Na'am.
Babu wata minti 10 ta ƙashin kansu da za su yi.
Na'am.
Idan aka tashi tun daga ƙarfe 4:30 na asuba, za a je a yi alwala wanda zai kowa kintsa jikinsa ya dawo.
Masha Allah.
Za a fito sai a zo a yi salloli.
Haka.
Za a samu liman wanda yake dama an aje liman a wurin. Akwai limami da na'ibansa ko na'ibansa guda biyu. Za a yi ƙiyamun laili.
Ma'ana limaman daga waje ne suke ko? Aka kawo limam?
A dama duk mutanenmu ne ai.
Eh, na gane.
Idan mu kwamitin da muka ai mun ce maka mun yi kwamiti, mun yi kwamiti wanda ya ƙunshi malaman addini da hukumar Hisba da NDLEA da kuma sauran jami'an tsaro duk suna cikin kwamitin.
Waɗanda kuke aiki tare da su, na'am. Yawwa. Eh. Gaskiya ne. Yawwa. Na'am.
Saboda haka mun gayyaci kuma ɓangarori duk su shigo ciki.
Haka.
Akwai malaman da wasu har da lauyoyi ma. Akwai waɗanda ba za su shigo ba sai ran da za su yi wata lacca.
Da kyau. Haka.
Har da hukumar kashe gobara su ma mu ce ga hukumar kula da gidan yari su su yi mana kan illar zama gidan yari.
Haka. Mm. Mm.
To duk kowa mun tsara masa abin da zai yi.
Haka.
To akwai laccocin da ake musu, akwai abin da dan an tashi da safe za a karanta, za a yi musu karatun Qur'ani, za su zo su je su yi azan nan aka yi karatun Qur'ani, a yi sallar asuba, a yi azkar, sannan a karantar da Qur'ani a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Masha Allah. Mm. Mm. Haka.
Idan an gama karatun Qur'ani za a fito kuma sai a je a yi guje-guje, a yi gudu, tsalle-tsalle.
Haka. Na'am.
Dama tun a farko mun gwada, mun yi gwaji. Kafin kana shigo a cikin gida, ka cikin makaranta, za mu gwada maka numfashi. Muna da likitoci sai gwaje-gwajen numfashi, buga zuciya da waye, za ka iya gudun ko ba za ka iya ba.
Eh. Haka.
To duk mun yi wannan. To sannan da ba an yi wannan sai kuma a fita a ɗan yi tsalle-tsalle har jiki sai an yi gumi, sannan sai a dawo kuma sai a zo kuma a yi wanka, sai kuma a karya, a ci abinci.
Mm. Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne. Haka.
Tare muke cin abinci da su saboda mun fahimci idan ka nesanta da su, kyama da tsangwama da duka da zagi baya maganin shaye-shaye.
Wannan haka yake.
Jawo su jiki, zama da su, cin abinci da su, jin matsalolinsu, shi zai sa su gane cewa su ma ana ƙaunar su, mutane ne, har su sake su yarda da kai su baka ma bayanin damuwarsu, ka san ya za ka taimaka musu.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
To wannan shi muka amfani da shi muka samu nasara akan wannan ta hanyar karantar su.
Gaskiya ne. Mm.
Muna da wani akwai classroom instruction, wato muna tsarin karantarwa aji.
Haka. Haka.
Daga ƙarfe, idan an fita ƙarfe 4 za a shiga cikin aji ne bayan sallah.
Kuma dama Dakta, abin da zai ƙara ba da taimako a kai, dama kai tsohon headmaster ne na makaranta, to kaga aka ba da wannan aiki abin zai zo, tsohon principal ne kai.
Ga tsohon principal. Gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne. Mm.
To muka yi tsara musu yadda za su yi wannan, da bayan cin abinci a zo kuma a yi karantarwa aji, a ba su dama su yi tambaya.
Eh. Haka.
Sannan aka yi wannan sai a fita kuma da can wajen ƙarfe 5 sai a ci a fita fili.
Mm. Haka.
Har bal muna sa su suna yi, su yi bal su yi komai da ɗan kayan su a wannan.
Allah sarki.
To an gama wannan kuma sai a dawo sai a je a kintsa sai sallar magariba.
Mm.
To a cikin tsakanin magariba da isha za a yi musu lacca.
Gaskiya ne. Haka.
Sannan bayan an yi wannan za a je a ci abinci bayan sallar isha, daga nan kuma sai a shiga fara lacca har 10, har ƙarfe 10 dare.
Haka.
To ana gama kuma da an ci a ce to kuma kowa ya je a cikin a kwanta. Kowa ya je kwanta baccinka da za ka yi mu gaya maka addu'ar kwanciyar bacci da ya za ka kwanta, ya ake baccin, ya kaza, duk mu gaya maka.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka. Mm.
Sannan sai a kuma da lokacin da muke ware akwai individual consultation, wato ganawa ta musamman ta ɗaiɗaiku.
Mm. Haka.
Akwai kuma in akwai abin nan, akwai abin nan group counseling da muke musu, a haɗa su gaba ɗaya musu, gaya musu illar shaye-shaye, me yasa ga yanda yake a jikin jiki, ga tasirin da yake.
Mm. Eh. Mm.
Sannan a zo a ware su ɗaiɗaiɗai.
Mm.
Ka ga mutum babban mutum ne wanda kai kana ganin in ka in a hakurin ba za ka iya zuwa gunsa ba, amma ya zo zan zauna.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Wai to kai me yasa ka kake shaye-shaye, kai ga da komai mun kana da kai kana kaza, yasa kake yi?
Mm.
To a nan zai sake ya har ya baka tarihin menene yasa ya shiga, yaushe ya fara yi wani ai wallahi a makaranta ne, a university ko a guri kaza ko a secondary school ko a wani guri, ko abokai na ne suka zo suka dinga ɗiba na nake yi, ko kuma wallahi ni dai makishiyar mahaifiyata ta matsa min ta dinga cin ta kullum tana ta matsa abin nan, ni kuma sai kawai na ga in kama shaye-shaye, ko kuma kawai a gidanmu ne ake min kaza da to duk a nan sai ka sami wani data da zaka iya sani.
Haka. Haka. Mm. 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 Haka. Mm.
To sai mu baka, akwai form da muke ba mutum, to sai cike form da kansa. Yaushe ka fara shaye-shaye, a ina kake sha, me ya baka sha'awa, da me da me kake sha, yaushe ka fara sha, a ina kake samun kuɗin saya, a ina kake saya, a ina kake kaza, duk a ciki akwai wannan bayanan da za ka yi ka cike mana wannan form ɗin da kanka, Sai kuma ka ba mu kuma aji.
Mm. Mm. Haka. Ake samun bayanai. Mm. Haka.
To sai mu zo mu dama an riga an gwada fitsarinka, an san ƙarfin abin da ke jikinka. To duk mun yi wannan abubuwan. To da ƙarshe da Allah ya taimake mu, bayan duk mun samu nasara, sai muka samar da wannan cibiyar kuma.
Na'am, ma'ana wannan bayanin da kai dan wato takaitaccen training da consultation da tuntuɓa da ake shine ya haifar har aka yi tunanin faɗaɗa.
Da muka yi, ya haifar da samar da wannan cibiyar.
Na'am.
Muka buɗe ta, muka samu guri a nan bayan CTV cikin garin Kano.
Na'am.
Nan aka samu mata Tarbiyya Rehabilitation Center.
Haka.
Tarbiyya Rehabilitation Center tana nan a lamba 330 Hotoron Maradu, bayan gidan talabijin na ARTV da ke Kano.
Haka. To.
A nan ne.
Kenan ba ta da nisa da waccan hotoron. Akwai hotoron Fulani.
Ba ta da nisa. Akwai hotoron Fulani, ramin kwalabe.
Fulani. Yawwa, wannan gidanka kenan ai.
Ai tsallaken hanya ne kawai.
Inda adireshin ka, office za mu ce.
Eh, nan office ɗinmu ne. To saboda haka, to wannan gurin shi kuma shine ne makarantar tarbiyya da ma'aikata da komai.
Haka.
Yanzu mutum hukumar Hizba sun ba mutum 10, muna tare da su.
Haka.
Akwai yan peace community, su ma muna aiki da su.
Haka.
Akwai jami'an tsaron da bana mun sanar da kwamishina cewa mun buɗe wannan gurin da komai.
Haka.
Kuma cikin taimakon Allah ana samun nasara. To sai dai shi bambancin
To Dakta to Dakta, to ita wannan yanzu ta yaya ne kuke ɗaukan waɗanda za su yi karatu a wurin?
na
Sannan kuma akwai wata sanarwa ne da kukan yi saboda iyaye da wanda yake sha'awan ya kasance ya kawo nashi don a yi ƙoƙarin kula da shi a samu gyaran tarbiyyar shi?
To da farko dai mun sha gabatar da program, wato shirye-shirye a kafafen yaɗa labarai.
Na'am.
Mun yi a talabijin, mun yi a rediyo, a rediyoyi kusan kullum da ke ina da shirin da ke gabatarwa a rediyo Jigawa kusan duk ranar Talata ƙarfe 8 zuwa 9 na dare.
Haka. Haka. Mm. Na'am.
Kuma rediyon yana da ƙarfi wanda har Kamaru da Nijar da Chadi ana jin rediyon.
Mm. Mm.
Haka su jihohin Najeriya da ana ji.
Haka.
So da kan mutu a ciki mukan yi wannan. Sannan muna da pamphlet da muka dan buga wanda yake ɗauke da wannan bayanan.
Haka.
Sannan kuma irin wannan wanda duk aka suka fita, su suke tallata mana.
Eh, suna ba da labari.
Yawa, suna ba da labarin wannan cibiyar.
Mm.
Ga yaro yanzu akwai yaron da aka zo daga an kashi ya zauna a wurin gurin, ya koma da addini bai dame shi ba, yanzu ya zo zama na'iban limamin garin su ko ya zama mai kiran sallah masallacin garin su.
Allahu akbar. Gaskiya ne, eh.
To irin wannan iyaye suna wane, to kai ina aka kai shi?
Mm.
Ai an kai shi tarbiyya ne ta su mai gida Kaciko.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
To wannan sai ya zama ya sai ji hankalin iyaye, sai su kawo da kansu.
Mm.
Don ba mu muke zuwa mu kawo yaro akan titi ba.
Haka.
Kawai iyaye ke ɗauko su su kawo mana.
Haka.
Muna kuma da ƙa'idodi da muka kafa musu a wannan.
Haka.
Za ka karɓi fom, ka cike mana fom ɗin, ka sa hoton yaron ka guda biyu a jiki. Kuma a jiki akwai abin da muke nema, akwai gurin da za ka kai za ka sa hannu a matsayinka na uba.
Haka.
Idan ka sa mana hannu, sannan za ka rubuta sunanka, lambar wayarka da sana'arka, duk ka cike mana wannan.
Mm. Mm.
Akwai gungunan da ita hukumar makarantar take cikewa.
Gaskiya ne. Haka.
To daga nan idan an gama, to za mu baka fom.
Mm.
Ko dai da kanka ka ɗauki yaron ka kai shi asibitin Malam Aminu Kano, asibitin ƙwararru, teaching hospital muke buƙata ka je.
Na'am. Eh.
Ko kuma wani asibiti dai wanda ka san na gwamnati ne wanda ake aiki yadda ya kamata.
Haka. Haka.
To ka je ka kai yaron nan a yi masa gwajin fitsari.
Na'am.
In muka cike fom ɗin, duk asibitin da ke Kano muka tura muka cike, ana mana wannan aikin.
Da kyau.
Aminu Kano shi muka fi tura gaskiya.
Eh.
In muka tura Aminu Kano da sunan yaro da abin da muke so a yi gwaji da komai na jiki.
Mm. Mm.
Wanda muka je da tura zai sa hannunsa sai ya bayar. Ana kai musu da sun duba sun gani, su kuma za su karɓi fitsarin yaro, sai su je su yi gwaji, sai su fitar mana cewa yana shan kaza, yana shan kaza, yana shan kaza, ga matsayin kaza a jikinsa, ga matsayin kaza a matsayin kaza.
Haka. Mm.
To wannan takarda sai mu zo mu ajiye ta.
Haka.
A farkon wata ake yin wannan.
Mm.
Tunda yanzu da muka zo muka buɗe santa, sai muka ɗauki abin daga wata 1 zuwa wata 3.
Mm. Haka.
So da wancan mun yi mun ga katarin abin.
Haka.
To yanzu muna buƙatar kuma mu samu cikakkiyar kulawa, cikakkiyar isasshen lokaci.
Lokaci. Mm.
Sai muka ce to mu ɗauki wata 1 zuwa wata 3, in Allah da yaro muna son yaron zai bar shaye-shaye.
Mm. Insha Allah.
So da mun fahimci ɗauri da duka da zagi kamar na faɗa maka ba shine matsalar ba.
Mm. Kaga wannan dama ya sa ni ma akwai wata tambaya da na so na yi, sai Allah ya sa ka ambata. Wasu gurare na irin wai gyaran tarbiyya, abin takaici sai ka ga an ɗaure yara cikin mari, ko ka ga wani lokaci ma ba a ba da lokaci yadda ma za a tarbiyyantar da su, wato matasan kan addini da irin su salloli, wanda kuma yadda kai bayani kuma sanannen abu ne cewa in dai za a yi gyara ba a biyo ta irin tsarin addini ba, ba nasara za a samu ba.
An sa mutum a mari ko turu ko wani abu makamancin. Ba za a samu nasara ba, gaskiya ne.
Eh.
To mu ko da bai ba wasawa ba ma samun yaro da baibayi, ina suna nan a sake, kuma za mu zauna da su, mu ci abinci da su, mu komai da su.
Masha Allah. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda haka ba za mu aka ba wanda a takura ko a matsa masa, in yayi laifi a hukunta shi.
To Dakta, kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai abin da ya shafi yanayin wato kuɗi. Tunda kamar yadda ka sani yanzu dukkan abubuwa ana yin su wato don Allah, to amma za ka ga cewa irin ƙalubale da buƙatuwa yakan hukunta dole za a buƙaci ɗan wani abu haka wurin tafiyar da abubuwa.
Tun gaskiya ne. To.
Shin tafiyar da wannan cibiya taku, ya yanayin kuɗin? Mai ƙaramin ƙarfi zai iya?
To yanayin yadda abin yake shine idan mun yi tsari na tafi da abin, tunda kamar da ka faɗa cewa ba za ka zo ka ajiye mutum ba sai ka ba shi abinci, ka ba shi makwanci, ka ba shi magani, ka ba shi, ka samu gwaje-gwajen likitoci da makamantan wannan.
Eh, eh, mm. Haka yake. Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Dole kana buƙatar tarbiyya da karantarwa. Dan ƙa'ida ma sai an zo, sai ka zo da Ƙur'ani in kai musulmi ne, sai ka zo da Ƙur'ani ka a wajen kaɗan wajen karatu karatu.
Haka. Mm. Mm. To Dakta, kukan karɓi wanda ba musulmi ba ne?
Eh, to idan sun zo za mu karɓe shi.
Na gane, ma'ana gurin abu ɗaya ke.
Eh, in wanda ba musulmi bai zo za mu karɓe shi.
Eh, in dai wanda ba musulmi ya zo za ku iya karɓan shi kuma a kula yadda ya kamata a gyara duk gyaran al'umma ga baki ɗaya.
Za mu ba shi, eh, a yau ba. Eh, gaskiya tunda ba za ka ce ba za ka karɓi wanda ba musulmi ba.
Mm, mm. Gaskiya ne. Mm.
Za mu iya karɓar su in an kawo shi ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm.
Amma yanzu dai ba a taɓa kawo mana wanda ba musulmi ba tunda muka fara.
Gaskiya ne. Mm.
So da haka idan aka zo za a bayan an kai an yi wannan abun nan, to yadda tsarin yake shine idan mai ƙaramin ƙarfi ne, mai rangwamen ƙarfi, abu huɗu muke cewa ya biya.
To, Dakta, kafin ka lissafo abubuwa guda hudun sai mu je hutun rabin lokaci.
To,
Idan mun dawo insha Allah sai mu ɗora daga nan.
to shi kenan.
Masu kallo da saurare, kada dai a shafa, muna tare da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ne, kuma kuna jin bayani akan abin da ya shafi cibiya da yake jagoranta ta gyaran tarbiyya musamman ga matasa da Allah ya jarabta da shaye-shaye da dai sauransu. Muna fatan za ku ɗan jira mu kaɗan, za mu dawo bayan ɗan gajeren hutu na rabin lokaci.